Hello guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new here, please subscribe and like, click the bell icon. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan channel tamu ta Habib Forex and Crypto. Ina roƙonka, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan tasha ta mai albarka, ko kuma ka jima kana bibiyar mu amma baka dangwala mana alamar subscribing ba, to ina so ka taimaka ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta da za a rinka sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Mun gode. Sannan kada ka mance ka danna ma wannan bidiyon namu alamar like, sannan ka share su zuwa ga yan uwa domin su masu amfana. A yau cikin wannan bidiyo namu, insha Allah zai muku bayani dangance da yadda za ka yi amfani da candlestick patterns, yadda za ka amfani da candlestick confirmation domin ka shiga kasuwa, ka fitar da signals kuma ka shiga kasuwa, ma'ana ka yi buying ko ka yi selling kuma ka samu riba insha Allah. Ina so duk wanda yake bibiya ta a cikin wannan bidiyo yadda ya tsaya ya kalla wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe domin ya samu ya fahimci yadda ake amfani da candlestick confirmation domin a samu ainihin opportunity, either buying opportunity ko kuma selling opportunity. Mun gode. Da farko dai, idan kana buƙatar wannan littafin nawa, to sai ka mini magana ta WhatsApp, insha Allahu zan tura maka shi ta WhatsApp. Zan aje lambar wayata a screen na wannan bidiyo, sannan kuma zan aje lamba ta WhatsApp a description na wannan bidiyo. Na farko, da zarar ka shigo cikin wannan littafi, ka duba, ka zo a wajen ka zo a wurin page din inda yake ainihin page na 81, ainihin page 81, page na wato 81, za ka ga ainihin wato ga candlestick nan. Wannan candlestick za ka gan shi nan, gashi nan, sunan shi bullish pin bar. Wannan bullish pin bar, kun ga yadda yake, yana da wannan long tail. Wannan bindin shi ake kira da long tail, sannan kuma wannan body nashi a nan wurin shine body, shi ake kira da ainihin real body. Kun gan shi nan. Sannan bullish pin bar ne wannan. Yayin da kake cikin ainihin chart ɗinka, da zarar ka samu wannan pin bar ɗin, to ana sa ran cewa in dai misali kasuwa tana down trend, to da zarar kaga an samu wannan pin bar, to ana sa ran cewa za a koma bullish trend, ma'ana za ka samu buying opportunity domin ka shiga kasuwa ka yi buying kuma sai ka samu profit ɗinka. Baya ga haka, yanzu shi kuma wannan shine opposite na wancan ɗin, domin wannan shine ake kira da ainihin wato bearish pin bar. Wannan bearish pin bar da kuke gani, yayin da kake ainihin wato duba chart ɗinka, misali a wajen ainihin wani resistance ko kuma a wajen ainihin wani, let's say a wajen wani resistance mai ƙarfi a cikin chart ɗinka, kila misali aka zo aka samu wannan yayin da kasuwa take uptrend, to da zarar an samu wannan, ana sa ran cewa kasuwa za ta koma downtrend. To wannan shine kamar misali yanzu, kamar misali a ce wannan shine chart ɗinka haka, wannan shine chart ɗinka, misali wannan shine chart. To da zarar kaga wannan ainihin wato ainihin bearish pin bar ɗin nan ta fito, misali ka gan ta fito haka, to ana sa ran cewa kasuwa za ta dawo uptrend. To anan za ka samu opportunity, sai kai selling kuma ka samu profit insha Allah. Baya ga haka kuma sai muna da, idan muka duba yanzu ga chart ne, ga chart na yanzu, gashi nan kun gan shi, gashi nan CAD CHF daily time frame ne. Kuma idan kun duba za ku ga ainihin wato abun ganan, ga ita wannan pin bar ɗin nan. Wannan kun ganta nan, bullish pin bar ce, gashi ta fito. Yayin da ta fito, market ta je an samu uptrend, kasuwa ta je uptrend. A nan kuma kun ga ta an samu ainihin wato bearish pin bar, ana sa ran cewa kasuwa za ta koma downtrend kenan. Sannan kuma a ainihin wato nan wurin, idan kun lura da kyau a ainihin nan wurin, gashi an samu ta fito. Kun ga ta ita wannan, kun ga bearish pin bar ce ta fito yayin da kasuwa take uptrend, amma kuma kasuwa bata je downtrend ba. Kun ga gashi nan ma ta fito a wurin, gashi wannan bullish pin bar ɗin ta fito a nan. Kun ga yayin da wannan bullish pin bar ta fito, sai kasuwar ta je uptrend. Kun ga kasuwar ta tafiya sai da ta kawo nan wurin. Baya ga haka kuma, yanzu bari mu je gaba. Yanzu idan kun duba, ga mu a cikin ainihin wani chart. Wannan kasuwa kun ga clearly ka wannan kasuwa da uptrend ce. Sannan a nan wurin Support level ne a nan wurin. Sannan kuma ga ainihin wato pin bar nan, ga ta nan an zagaye ta da wannan ainihin wato kore ɗin, an zagaye ta da green color. Idan kun duba, wannan kasuwa tana uptrend ne, kuma yayin da market ta yi retracement, sai aka zo aka samu ainihin wato pin bar. Yayin da aka samu wannan pin bar, daga nan kasuwa ta je uptrend. To a koda yaushe kake duba cikin chart ɗinka kana neman wato ainihin buy opportunity ko kuma selling opportunity, yayin da kasuwa take uptrend, ka je ka zo ka samu wannan abun, wannan ainihin wato ainihin candlestick pattern, to ana sa ran cewa kasuwa za ta je ainihin wato uptrend. Kun gani, gashi. Baya ga haka kuma, sai nan wurin ma kun ga gashi misali a ainihin nan wurin kasuwa tana ainihin wato down trend, tana ainihin wato down trend ne. Daga nan kun ga tun daga nan kasuwa ta je down ta zo nan. Kun ga tun daga nan kasuwa ta zo down ta zo sama, daga nan ta zo sama, ta wato tare da retracement kenan. Daga nan sai aka samu ainihin pin bar, sai kasuwa ta ci gaba da ainihin zuwa down trend, sai kasuwa ta ci gaba da zuwa down trend haka. Idan kun duba za ku gan shi, gashi nan wurin. Kuma ga yayin da ainihin bullish pin bar, kun ga yayin da pin bar ta fito, bullish pin bar ta fito, ta fito a inda a resistance level kenan. Yayin da bullish pin bar ta fito, kawai sai aka samu selling opportunity a wurin. Kun ga misali a ce chart ɗinka ne nan misali, da zarar ka ga wannan ta closing da pin bar ɗin nan, ka yi selling, sai ka saita stop loss ɗinka a saman nan. Insha Allahu kasuwa za ta je uptrend kuma za ta baka riba. Kuma ga yayin da kasuwa ta je uptrend, kun ga tun daga nan sai da ta zo har ta kawo nan wurin. Wannan ita ce pin bar. Ina fatar kowa ya fahimci ainihin wannan pin bar ɗin. Wannan ma a nan wurin ma kun ga gashi kasuwa tana uptrend nan, kasuwa ta zo ta yi breaking ɗin resistance, kasuwa ta zo down trend. Yayin da kasuwa ta zo down trend, sai ta yi retracement, wato ta dawo. Bayan ta yi retracement, daga nan sai wannan ainihin wato pin bar ɗin ta bayyana. Bayan pin bar ta bayyana, to kawai sai aka samu selling opportunity. Kun ga gashi, ga yanda kasuwa ta yi selling nan, ta yi selling sosai, inda yake idan ka shiga kasuwa a daidai nan wurin ka yi selling, ka zo ka saita stop loss ɗinka a nan, za ka samu, insha Allah za ka samu profit mai gwabi, wato za ka samu riba mai kyau a wannan. Domin a nan wurin misali a ce a real chart ɗinka ne, a nan wurin ka samu wannan selling opportunity, ka yi selling ta kawo nan, insha Allah idan ka shiga da ƙaramin lot size, to za ka iya samun $10 ko $20 ko ma sama da haka za ka iya samun su. Yawwa. Baya ga haka, kun ga a nan wurin ma gashi, a nan wurin ma gashi ta bayyana, ga ainihin wato pin bar ta bayyana. Kuma gashi nan a wurin, ga yayin da chart yake nan wurin, ga yayin da chart yake yana yi wa down trend, down trend, down trend, down trend. Kun ga wannan market din clearly down trend market ce, ma'ana kasuwar tana kan zuwa ƙasa ne, farashin yana kan sauka ne. To kun ga yayin da ainihin wato wannan pin bar ta fito, yayin da pin bar ta fito, kawai sai aka samu selling opportunity. Daga nan sai kasuwa, sai price din ya ci gaba da zuwa ƙasa. To insha Allahu in dai ka tsaya ka fahimci wannan signals din, ka fahimci wannan pin bar din, ka fahimci yadda take bayyana a cikin chart, insha Allahu ta hanyar amfani da wannan pin bar din zaka ci gaba da samun signals, zaka ci gaba da samun opportunity, wato ka rinka fitar da signals da kanka, sannan kuma zaka ci abinci insha Allahu daidai gwargwado idan ka fahimci ainihin wato yadda wannan pin bar take bayyana a higher time frame, sannan kuma a cikin chart ɗinka. Insha Allah za ka na fitar da signals da kanka, kana samun profit naka, kuma ba tare da kana samun loss a kasuwar forex trading ba. Sannan wannan pin bar da kuke gani tana amfani a wannan candlestick da kuke gani, suna amfani a forex, suna amfani a crypto, suna amfani a indices, duka suna amfani a kowane kalar chart suna yin amfani. Idan kun duba, gashi nan wurin yayin da kasuwa take zuwa uptrend, uptrend, kuma gashi ne misali yayin da kasuwa ta zo nan ta je impulsive move, retrace, impulsive move, swing low, impulsive move, swing low, impulsive move. Kun ga da a nan wurin misali yayin da market take nan wurin, gashi an yi forming na ainihin wato wannan pin bar din. Daga nan sai aka samu buying opportunity. Idan ka buying daga nan wurin, ka saita stop loss ɗinka nan, market za ta je ta baka riba inda yake za ta baka very huge profit fiye da yadda kake tunani.
Yan uwa, ina fatan da wanda ke kallon wannan bidiyo ya riga da ya dangwala mini alamar subscribing, sannan ya danna wannan bidiyo namu alamar like. Sannan kuma muna fatar cewa za ku share ɗinsa zuwa ga yan uwa domin su masu amfana. Sannan dangance da wanda yake son ya shiga ainihin VIP group ɗinmu wanda muke sakin signals a kowace rana ana samun riba kuma, to mutum ya mini magana ta WhatsApp. Zan ajiye lambar WhatsApp ɗina a screen na wannan bidiyo, sannan kuma zan ajiye lambar WhatsApp ɗina a description na wannan bidiyo. Sannan dangance da wanda yake son ya koyi forex trading daga farko har zuwa ƙarshe, shi ma zai yi mini magana ta WhatsApp insha Allah, domin na gaya masa yadda tsarin mentorship program ɗinmu yake. Yauwa. Har wa dai muna bayani dangance da ainihin wato mun yi bayani dangance da ainihin wato ita ainihin wato pin bar. Sannan anan ma kuma ga pin bar ta bayyana, sannan gashi an samu ainihin wato selling opportunity. Kun ga gashi. Yauwa. Yanzu bari mu je wajen wani candlestick wanda ba pin bar ba domin mu ci gaba. Kun ga hannan dai har wa yau dai wannan pin bar ita ce. Bari mu je wani kalar candlestick kuma again. Hannan dai kun ga ainihin dai har wa yau dai ita ainihin pin bar ɗin ce a wurin, gashi ta bayyana, kuma gashi an samu buying opportunity. Misali, yayin da kasuwa take nan wurin, ainihin wato wannan resistance aka yi breaking, aka yi retrace, sai aka same ta, sai aka je ainihin wato sai aka je ainihin bullish trend. Daga nan aka koma bullish trend. Kun ga a nan wurin ma gata, yayin da kasuwa take nan wurin, gashi ainihin a wannan spot ɗin sai aka samu wannan pin bar ta fito. Yayin da wannan pin bar ta fito, kawai sai aka je uptrend. Misali, market tana nan wurin, misali market tana nan wurin, ta dawo nan ta yi retrace. Daga nan wurin kuma kawai sai aka zo aka samu wannan pin bar. Ana samun pin bar nan kawai aka ko waje uptrend. Kun ga yayin da mutum ya shiga kasuwa a nan wurin zai samu profit nasa insha Allah. Sannan kuma mutum zai yi ainihin wato zai kula da risk management nasa, ko da mutum zai kula zai ga ya samu profit a cikin wannan kasuwa ta forex trading. Sannan a nan wurin ma kun ga gashi still da ita ce ainihin pin bar ɗin, kun ga gashi ta bayyana a wurin. Yanzu bari mu je wajen wani candlestick, saboda ina fatar cewa duk wanda yake bibiya ta a cikin wannan bidiyo ya fahimci ita ainihin pin bar, sannan ya fahimci yadda ake fitar da signals da ainihin wannan pin bar ɗin. Bari mu je wajen wani candlestick kuma again domin ku samu abin da kun ka ɗiba kuma. Duk da yake wannan strategy da kun gani ina koyar da shi a ainihin wato VIP group ɗina, amma yanzu nan zan sake muku shi a free of charge ba tare da kun biya ko sisin kobo ba. Kawai dai ku ci gaba da danna mana liking, ku ci gaba da danna mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Kun ga misali a nan wurin ma gashi kasuwar tana ainihin wato ranging market, kuma gashi an samu pin bar, an yi selling, an samu pin bar, kun ga an samu selling opportunity a nan wurin. Yanzu za mu je ainihin wato wani candlestick wanda ake amfani da shi domin a fitar da ainihin wato signals. Ga wani candlestick nan wanda ake kira da ainihin wato bullish engulfing. Bullish engulfing. Abin da ake yi da bullish engulfing shine, misali bearish candlestick ya fito ƙarami, bayan bearish candlestick ya fito ƙarami, sai bullish candlestick ya fito babba, sai ya samu ya haɗe wannan bearish candlestick ɗin. Shine ake kira da bullish engulfing. Misali, bari na zana muku sai ku ga yadda nake nufi. Misali, wannan shine ainihin bearish candlestick gashi. Misali, wannan shine bearish candlestick, wannan shine bearish. Misali kasuwa tana downtrend, bayan wannan bearish candlestick ya bayyana, kawai sai a samu ainihin bullish candlestick ya bayyana kamar haka. Bullish candlestick sai ya bayyana kamar haka. Wannan shine bullish, wannan shine bullish, wannan shine bearish. To yayin da wannan bullish candlestick ɗin ya bayyana, kun ga ai ya haɗe wannan bearish candlestick ɗin. To saboda ya haɗe shi, don shi ne aka kira shi da ainihin wato bullish engulfing. Sai aka haɗe su aka kira su da mi? Aka kira su da bullish engulfing, wanda yake ana amfani da shi ana samun buying opportunity kuma ana dacewa. Kuma za ka ga insha Allah idan ka yi amfani da shi a daidai inda ya dace, za ka samu lot of profit naka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wato within short period of time. Misali, yanzu gashi Kuma ga bullish engulfing ya bayyana, kuma gashi an samu, gashi nan ya bayyana. Wannan shine bearish engulfing. Abinda bearish engulfing shi kuma ainihin wato ƙaramin candlestick, misali bullish candlestick ya fito, bullish candlestick ya fito ɗan ƙarami. Bayan ya fito, daga nan kawai sai bearish candlestick sai ya fito, sai ya haɗe wannan bullish candlestick ɗin. To zarar an samu haka, wato an samu kenan ainihin wato bullish bearish engulfing. To wannan shine. To bari mu je gaba domin ku ga yadda ake amfani da wayannan candlestick confirmation. Misali yanzu gashi, kun ga gashi, misali kasuwa tana downtrend. Ga inda kasuwa take nan tana downtrend. Bayan kasuwa ta kawo nan, sai aka samu ainihin wannan bullish engulfing ya bayyana. Da ya bayyana, kawai sai kasuwa ta je uptrend. Yayin misali da a ce kana bibiyar chart ɗinka ne, yayin da ka ga wayannan candlestick ɗin su bayyana, sun bayyana, sai ka zo ka yi buying. Bayan ka buying, sai ka saita stop loss ɗinka a daidai nan wurin. Insha Allahu sai ka riƙe trading ɗin, za ka ga insha Allah kana samun riba, domin market za ta yi moving zuwa nan inda yake insha Allah za ka samu very huge profit fiye da yadda kake tunani. Sai sannan nan kuma kun ga gashi nan mun samu ainihin wato bearish engulfing. Yayin da kasuwa take uptrend, sai aka zo aka samu ainihin wato bearish engulfing ya bayyana. Da ya bayyana, kawai sai kasuwa ta koma downtrend. Bayan kasuwa ta zo downtrend, daga nan kuma sai ta retracement. To kun ga anan wurin, da a ce chart ɗinka ne kake bibiya, yayin da market ɗin ta kawo nan wurin, ka zo kai selling, ka saita stop loss ɗinka a daidai nan wurin inda yake, insha Allah za ka samu profit. Za ka iya samun $20 ko $50 US ko ma $100 US za ka iya samu. Ya danganta da ainihin wato jarinka da kuma lot size ɗin da ka shiga da shi a wannan market ɗin. To wannan shine. Ɗan uwa, duka duka anan za mu tsaya a wannan bidiyo. Insha Allahu a bidiyo na gaba za mu ci gaba a daidai inda ya kamata, a inda mun ka tsaya. Sannan muna roƙonku da ku ci gaba da danna mana alamar subscribing da alamar liking da kuma alamar ƙararrawa, ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Sannan kuma dangance da wanda yake son ya koyi forex, kada ku manta zan aji lambar WhatsApp ɗina a screen na wannan bidiyo, sai mutum ya ɗauki lamba ta ya mana magana domin na gaya masa yadda ainihin wato tsarin namu yake na mentorship program. Mun gode, mun gode. Haza bisalam, ku huta lafiya.